Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, a yau za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 30. A wannan karan za mu gabatar muku da jawabin jagoran bataliyar Alƙassam, Abu Ubaida, wanda ya banganu mun shaka muku su game da wannan yaƙi, inda a cikin wannan shiri za mu ji yadda Abu Ubaida ya ikirarin cewa sun lalata tare da tarwatsa tankokin Yahudawa kimanin guda ɗaiɗai har guda 136 a cikin yaƙin su daga 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, da masu bayanai masu muhimmanci a cikin wannan yaƙi wanda shi Abu Ubaida ya ambata. Haka zalika za mu yi tsokaci game da wasu muhimman abubuwa da suka shafi wannan yaƙi waɗanda suka faru a jiya da yau.
Za ka sha mamaki idan aka ce da kai sojojin Isra'ila suna cikin mawuyancin hali sakamakon wannan yaƙin da suke fafata tsakaninsu da Hamas da Sarayal Qudus, da kuma tallafin da waɗannan ƙungiyoyi suke samu na har-haren da ƙungiyar Houthi da Hezbollah suke kaiwa a wasu sassa na Isra'ila da wasu sansani da matsugunai da wasu maɓoyu wanda dakarun Isra'ila na mamaya suka yi a Gaza da zirin Gaza yayin ƙoƙarinsu na yin kutse ta kan tudu a cikin wato birnin Gaza, ko mu ce a cikin zirin Gaza. Ana samun rahotanni suna fitowa masu zafi, masu kaushi na cikin gida daga su kansu sojojin Isra'ila, ma'aikatan tsaron ƙasar, ɗaiɗaikun dakarunsu. Waɗannan rahotannin wani lokacin za ka iya kallon su a matsayin rahotannin da bai dace su fito ba idan a cikin hayyaci ake. To amma kuma wuya ta wuya, wahala ta wahala, sukan iya furta irin waɗannan rahotanni. Misalin da zan baku daga cikin irin waɗancan rahotanni, wani bidiyo da ya shahara wanda ba mu saka muku shi ba a baya, wani sojan Amurka a sojan Isra'ila da ya riƙa faɗin baƙaƙen kalamai ga Netanyahu. Kamar ma an nuna gabansa ne yake nuna masa yatsa, ana jin sa ba, yana cewa ka janyo zub da jinanan mutane, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ka jefa Isra'ila a yaƙi da wasu makamantan waɗannan, wanda har takan kai ga a rikicin cikin gida, ta kai ga an tsige wasu, an naɗa wasu, wasu su suka da dai gashi nan abubuwa suna ta fitowa game da wannan yaƙi daga Isra'ila waɗanda suke cike da ban mamaki, wani lokacin daga ɓangaren Hamas. Yana ɗaya daga cikin abubuwan ban mamaki waɗanda suka bayyana a yau. Za ka sha mamaki, jaridar Newsweek da jaridar All Israel News da sauran jaridu na ƙasashen Turai da sauransu sun wallafa labari cewa ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce akwai wasu sababbin makamai da suka gano Hamas suna amfani da su waɗanda kwata-kwata ba a san su ba a duniya. Ba wai su ne ba san su ba, a'a, gwajin su ya nuna musu sababbi ne, Hamas su suka fara amfani da su, kwata-kwata ba irin waɗannan makaman a duniya. Suka ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke fuskanta yayin da suke kutsa cikin wannan yaƙi. Bari mu ba da misali da abin da jaridar Newsweek ta wallafa. Kamar da kuke gani, sun ce wato dakarun tsaron Isra'ila sun ba da rahoton cewa sun gano sababbin makamai waɗanda suke ba a taɓa ganin irinsu ba, wato new never before seen weapons. Makamai ne da ba a taɓa ganin irinsu ba waɗanda Hamas ke amfani da su yayin da suke kai farmaki akan dakarun Isra'ila da kayayyakin more rayuwa a zirin Gaza. To idan ya kasance Hamas suna amfani da makaman da suka caja kwakwalwar dakarun tsaro na Isra'ila, suka kasa gane ma waɗannan waye ma wani irin makamai ne, wanda idan kuka bibiyi rahoton har ƙasa za ku ji sun haɗa da makamai masu linzami, sun haɗa da rokoki waɗanda ba su taɓa ganin irinsu. So daga nan gurin za ku iya gaskata wasu abubuwa da Hamas suke faɗi, musamman jagoransu Abu Ubaida, na cewa abin da suka bayyana na ƙarfin su, tanadin su 1 ne cikin 100 na abin da suka ɓoye. Suna da salo cewa sun yi amfani da salo ɗaya daga cikin salo 10 da suke da shi na yaƙi ko salo 100 na yaƙi. Shi yasa wannan yaƙin ake ganin wani yaƙi ne wanda ba a san me zai haifar ba. Ba yaƙi ne da ake fatan ya ɗore ba, domin ya ɗore Allah kaɗai san me zai iya faruwa, domin zai iya faɗaɗa. Zai iya faɗaɗa. Domin maganar da ake yanzu, Isra'ila, akwai maganar da ba mu yi tsokaci akan ta ba a baya, cewa ɗaya daga cikin jami'ai na ƙasar Isra'ila ya shawarci gwamnatin ƙasar da ta amfani da makamin nukiliya domin ganin bayan dakarun Hamas. Kuma in muka duba yunƙurin da suke yi na wato ƙoƙarin na ɗaya raba Gaza gida biyu, na biyu raba zirin Gaza gida biyu, na biyu shine ƙoƙarin kwashe mutane fararen hula su koma kudu, a bar musu fili daga su sai arewa tare da Hamas, wanda yana nuna maka daren da ya zama da cewa arewacin zirin Gaza babu kowa sai Hamas, to fa suna iya jarraba amfani da waɗancan makamai na nukiliya akan wannan guri, musamman kasancewar dakarun Hamas suna rayuwa ne a wani birni da suka kera a ƙarƙashin ƙasa. Kamar da aka faɗa, birni ne da ya kama da yanar gizo, ta yadda in ka shiga ta nan, ta can zaka fita, in ka shiga ta can, ta nan zaka fita, wanda su Hamas haddace suke da wannan surƙuƙiya da ke cikin wannan birni.
Duk wata hanya da wani surƙuƙiya, su sun san in sun shiga ta nan ga ta inda za ka fita. Lambobi suke da su a haddace a kawunan su, saɓanin wasu waɗanda ba su ba. Da wannan ne ake ganin su kansu Isra'ila za su ji tsoron ko da a ce ba Falasɗina sun gushe sun bar wannan guri, sun ga kuma ƙofofi kamar da mai kakakinsu ya nuna wasu ƙofofi a wasu asibitoci da suka yi farmaki cewa ƙofofi ne da suka ɓulle zuwa ga inda Hamas suke, wanda tun a baya mun yi so mu yi muku hasashen cewa ta iya gaske ne, ta iya kuma kawai magana ce aka yi ko sokawai ce ma aka haska aka nuna, ko tunda dai suna da siyasa, tunda har suka iya nuna jariri, suka nuna menene ma ƙonannen, suka nuna baƙin kare, suka ce jariri ne aka ƙona. Haka ta iya kuma kamar da suke kirari cewa Hamas ɗin sun yi hanya ta ɓulle zuwa asibitoci, sun mai da gurin mafaka. Ba abin mamaki ba ne a samu hanyar waɗannan birni tasu ta tike har zuwa asibitocin, kasancewar suna buƙatar likitoci, suna buƙatar agaji idan an raunata su ko magunguna da sauransu. To kai farmaki akan asibitocin ba shakka ba zai yi a kuɓutar da abin da Hamas take akan fararen hula ba, domin ba zai yi a ce dan sun zo wannan asibitin kuma a ce a cikin asibitin suke ba. Samar da hanya su kai asibitin, ko akan tudu suke, za su iya samar da hanyar da za su zo wannan asibitin su karɓi magani. Wannan kuma ko da makiya ne, ko da abokan gaba ne, suna iya zuwa asibiti su kai farmaki, su tirsasa likita yi wa wanda aka raunata musu tiyata, ya musu magani, su nuna masa makami, su kwashi abin da suke so su yi gaba. To balle kuma 'yan ƙasa ɗaya ne waɗannan masu fafutukar kare 'yancinsu ne, wanda mafi yawa mutanen ƙasar na goyon bayan su. Saboda kawai wata manufa ce kawai ta kisan ƙare dangi, kamar ɗaukar fansa akan da huce haushi akan fararen hula. Idan Hamas sun yi musu abu, sai su huce akan su da sunan cewa suna kare kai ko kuma suna yakar Hamas waɗanda ke ɓoye a cikin waɗannan asibitoci. Almuhim, abin da muke so mu kai gare shi, ko da a ce wato Isra'ila sun ci nasarar wato kwashe janye wato ra'ayin al'ummar Falasɗina waɗanda suka yi turjiya suka ƙi barin wannan guri, to ko da sun bar gurin sun koma kudu ɗin, ya zama filin gurin daga su sai Hamas a ƙarƙashin ƙasa, ba shakka shigar dakarun Isra'ila wannan gurin kamar daidai yake da mutum ya kai kansa mayanka. Domin duk wanda ya shiga wannan ramin ba zai fito ba, kwanansa ya ƙare. Saboda su ɗin suna da makaman da su kansu da kansu suna ikirarin ba san wani irin makamai ne a hannunsu ba. Ba a taɓa ganin sa ba a duniya, wanda ana da yaƙinin Hamas su suke ƙera su. Ba wanda ya san yaya suke sai su Hamas, su suka san yadda suke sarrafa su. Haka shi kansa gwanda suke a ɓoye ƙarƙashin ƙasa, wanda suka kira shi da suna birnin ƙarƙashin ƙasa, duk wanda ya shiga ya kai kansa ga mayanka, ya kai kansa ga barzahu. To kaga kenan babu wata hanya da Isra'ila za ta iya bi domin magance wannan matsala ta dakarun Hamas, ko da mutane sun kauce daga wajen fararen hula, sama da su amfani da makamin nukiliya. Shi yasa wancan soja na Isra'ila, ko mu ce jami'i dan siyasa na, afwan, jami'in gwamnati na Isra'ila ya ba da waccan shawara, kuma hakan ya ɗauki hankalin duniya har sai da Putin ma da kansa aka ce yayi magana, ya ce fito ya bayani me yake nufi da waɗancan kalamai. To duka dai in muka duba za mu ga cewa duniya fa ba za ta taɓa ƙyalewa a yi amfani da makaman nukiliya ba a wani guri a yanzu a irin wannan yanayin ta shiru. Ba zai yiwu ba, dole martani zai biyo baya. Shi yasa ba zai yiwu duk rawar kan ita Isra'ila ta aikata hakan ba, ba ta sami wato ainihin Amurka ta ja mata birki ba, ta kuma gargaɗe ta akan aikata hakan. Sannan uwa uba su kansu Hamas, yadda ake ganin irin waɗannan miyagun makamai a hannunsu kuma ake kiran ba a san wasu wani iri ne a hannunsu ba. Allahu a'lam, a ƙarƙashin ƙasar nan Allah kaɗai ya san me suka mallaka. Ba wanda yake da yaƙinin ba su mallaki abin da yake ya kai makamin nukiliya ɗin ko makamancin haka ba, ko da kuwa wannan ɗin wani kala ne suka ƙirƙira wanda ya saba wanda duniya ta sani. In har an ga wasu makamai da ba taɓa ganin irinsu ba masu linzami su suka ƙirƙira, ba abin mamaki ba ne ba, ba abin mamaki ba ne, musamman da suke mutane ne da suke samun goyon baya daga Iran, wacce kuma an riga an san wace ce Iran a duniya. Yana ɗaya daga cikin abin da na ci karo da shi wanda yake kuzuzuta lamarin Hamas, bayanin wata mata wacce ta fito take faɗin cewa Iran, afuwan, wannan Hamas mutane ne da suke da sojoji da runduna, suke da ƙungiyoyi, har da ƙungiyoyin mata. Duk wani abu da wata ƙasa za ta iya tanada na dukkan wani organization na tsaro da raya ƙasa da birni suna da shi. To wannan ne take ganin rinjayar Hamas a irin wannan yanayin abu ne mai matuƙar wahala. Da haka Hamas sun riga sun zama abin da ake cewa murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. To saboda haka duk idan muka auna wannan za mu gane cewa akwai ƙura kuma akwai lauje cikin naɗi game da yaƙin Isra'ila da Hamas. Tura sojoji da ake da nufin su je su ga bayan Hamas cikin ƙanƙanin lokaci wani gwaji ne kawai ake yi, domin ana da yaƙini, ita kanta Isra'ila tana da yaƙinin cewa waɗannan dakarun bai zama dole su yi nasara ba. Yan uwa masu kallo, yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suka faru a cikin wannan yaƙi a yau ɗin nan shine mummunan farmaki wanda aka kai a Eilat.
A yau ɗin nan, 'yan awanni da suka gabata, an ji wani mummunan sauti inda aka ji fashewar abubuwan fashewa a cikin birnin Eilat, inda ake da yaƙinin cewa jirgi maras matuƙi ne ya faɗa cikin wata makaranta wacce aka ce akwai ɗalibai kimanin guda 43 a cikin makarantar. Duk da yake an ce an kwashe waɗannan ɗaliban, a cewar su ba a rasa ran ko mutum ɗaya ba, yayin da wani rahoto yake cewa an raunata mutum ɗaya. Haka zalika ana cewa, kamar da ita Isra'ila take kirari, shi wannan jirgin ma ana zargin ma jirgin Isra'ila ne ta harba jirgin ya hatsari a wannan makaranta. Yayin da da yawa daga cikin kafafen yaɗa labarai da masu fashin baƙi ke ishara da cewa wani jirgi ne marasa matuƙi da aka harbo daga sassan mayaƙan Falasɗina da masu goya musu baya, amma ba a san hakikanin su waye suka harbo jirgin ba. Babu wani abu da yake tabbatar da cewa su waye suka harba wannan jirgin, duk da ke ita Isra'ila na ƙoƙarin ta tabannin abin, ta ce nata ne yi hatsari don ta korewa kanta abin kunya cewa an keta hazan birninta, an ƙetare dukkan na'urorinta na tsaro, an harba wannan jirgi ya faɗa kan wannan makaranta, wallahu alam. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suka faru har-haren da ainihin Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a zirin Gaza ta jiragen sama na yaƙi, wanda hakan ya bayar ga salwantar da rayuka da dama tare da rushe gine-gine, wanda kuma kullum ta Allah abin da ake yi kenan, tare da kuma kasancewar duk da wannan abu da suke yi, dakarun Hamas na ci gaba da daƙile mafi yawan har-harensu wanda suke gabatarwa ta ƙasa. Wanda yake iya gagara su galibi hare-haren da ake iya yi ta sama ne, wanda kuma wani lokacin sukan iya cin nasarar harbo su jiragen da suke wannan ɓanna, wani lokacin kuma sai ka ga abubuwa sun kasance akasin yadda aka so. To wannan shine abin da yake faruwa, wanda zuwa yanzu na lissafa iya abin da na bibiya, an rusa tankokin yaƙin Isra'ila da motocin yaƙi kusan guda bakwai daga safe zuwa yanzu, iya waɗanda ni na ci karo da su a labarai. Banda waɗanda ba mu ji ba, sai abin da su suka fito suka yi ikirari da kansu su Isra'ila, ko abin da su dakaru na Falasɗinawa suka ambata. To amma game da abubuwan da suka faru a jiya, a jiya ne jagoran wato bataliyar Al-Qassam, wato Abu Ubaida, ya fito ya yi wani jawabi wanda ya ɗauki hankali, inda ya ikirarin cewa sun lalata tankokin Isra'ila ɗaiɗai har guda 136 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu. Cikin ƙanƙanin lokaci da bai wuce wata ɗaya ba da 'yan kwanaki, sun lalata wa Isra'ila tankokin yaƙi sama da guda 136. Tankokin yaƙi guda 136, kamar yadda ya ambata, sun isa su yaƙi ƙasa guda, amma kuma cikin taimakon Allah suka ce Allah ba su nasarar tarwatsa waɗannan tankoki. Yana da muhimmanci mu saurari tarjamar jawaban Abu Ubaida saboda suna da matuƙar tasiri a cikin wannan labari na yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa.
من قلب معركة طوفان الأقصى.
Yake cewa game da halin da ake ciki a yaƙin ambaliyar Ƙudus a ranarsa ta 33, bisa taimakon Allah muna sanar da ku cewa mayaƙanmu mujahidai suna ci gaba da yaƙi, suna daƙile ta'addancin 'yan sihiyoniya a duk wuraren da maƙiya suka yi kutse ta kan tudu. A arewa maso yammacin Gaza da kudancin birnin Gaza da arewacin zirin Gaza, muna da tabbas bisa taimakon Allah cewa tun daga fara ta'addancin kan tudu zuwa yanzu mujahidai sun tarwatsa tankokin yaƙin maƙiya ɗaiɗai har guda 136. Waɗannan tankoki sun haɗa da waɗanda aka tarwatsa ga baki ɗaya da waɗanda aka lalata su suka daina aiki a hannun sojojin da maƙiyanmu matsorata suka turo wani yanki na zirin Gaza. Waɗannan tankoki da motocin yaƙi waɗanda za su iya yaƙar babbar ƙasa mai faɗi, maƙiya sun tunkuɗo su zuwa yankin da ba su da tankar yaƙi balle jirgin yaƙi, ba su da katafilar yaƙi. Sun aiko waɗannan mayaƙa waɗanda aka tanade su domin su yaƙi bataliyar sojoji tare da kashe su. Sun turo sojojin da ake siffanta su da cewa su ne mafi ƙarfin sojoji a wannan yankin, ɗauke da kayan yaƙi manya-manya masu silke da wasu bataliyar sojojin brigade zaɓaɓɓu, wato elite brigades, kamar yadda ake kuzuzutawa, waɗanda ake ƙarfafar su ta kan tudu da cikin teku da sararin samaniya domin su kara da mayaƙanmu masu tsananin ƙarfi, waɗanda aka ƙera su bisa kulawar Allah, kuma suna bugun maƙiyansu da ƙarfin taimakon Allah, kuma cikin imani da jarunta da ƙarfin hali wanda ba a taɓa ganin sa ba a tarihin wannan zamani namu. An ƙera mujahidanmu ne domin su halaka su tarwatsa tankokin yaƙi, domin su samar da gawawwaki da raunatattu a cikin rundunar maƙiya. Duk da irin ƙoƙarin da maƙiya suke yi iya ƙarfinsu domin su fafata da mujahidanmu, tare da ƙoƙarinsu na darkake duwatsu da bishiyoyi da kashe mutane, tare da rushe gidaje da kayayyakin more rayuwa, tare da kashe hatta dabbobi, kisa na dabbanci idan suka ci karo da su akan hanyar su.
Hakan yana kama da tatsuniyoyin labarun al'adun Yahudawa wanda aka gina Yahudawan Sahiyoniya a kai domin su saka duniya cikin jin tausayi da yin kuka tare da ƙasƙantar da kai a gabansu. Duk da irin kisan kiyashi da harbi na dabbanci wanda suke yi akan fararen hula da kayayyakin more rayuwa na fararen hula daga cikin laifukan yaƙi da suke aikatawa a idon duniya, duniyar da tsarin mulkin namun daji ke jagoranta, sai dai bisa falalar Allah muna lalata shirin maƙiya da ƙarfin mayaƙanmu mujahidai, sai mu biyo ta bayan maƙiya mu yi musu kwantan ɓauna da su da tankokin yaƙin su, haka muke yi wa ganuwoyinsu da suka ɓuya a ciki. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. A jawaban Abu Ubaida suna nuna muku wani abu wanda ake ɓoyewa, shine mafi yawan adadin da ake ambata na cewa an kashe dakarun Isra'ila kaza, galibi ba haka yake ba. Ba za ka gaskata abin da suke faɗi ba, abin da suka faɗi haka ne ko ba haka ba, har sai ka ji daga ɓangaren maƙiyansu. Kamar da muka faɗa, su waɗancan suna yin ƙarya ba tare da sun ji kunya ba, waɗannan kuma ƙarya a wajensu tana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka. Shi yasa idan kana bibiyar labaran sai ka haɗa na waɗancan da na waɗannan, galibi za ka san haƙiƙanin halin da ake ciki. Kamar da ya faɗa, wannan tankokin yaƙi guda 136 ba kaɗan ba ne, sun isa su yaƙi ƙasashe, kuma ƙasa guda ta isa ta tutiya, ƙaramar ƙasa ta tutiya da yawan irin waɗannan tankokin yaƙi guda 138, wanda a zuwa yanzu akwai ƙasashen da ba su mallaki kaso 1 cikin 10n waɗannan tankoki da Hamas ta lalatawa Isra'ila ba. Haka zalika bataliyar Elite Brigade waɗanda ya ambata wasu irin zaɓaɓɓun sojoji ne da a duniya ake ji da su. Ana matuƙar shakkar irin wannan bataliyar ta sojoji a ko'ina, na Isra'ila ne ko na ainihin wato Rasha. Wasu irin sojoji ne na musamman waɗanda sojoji ne na sai ta ɓaci. To irin waɗannan sojojin irin su yake da yaƙini shi Abu Ubaida an tura musu su domin su ga bayansu, amma kuma suka halaka su daga farko har ƙarshe, kamar da sun sha ambatan cewa wani lokacin Isra'ila tana iya cewa an kashe mata dakaru 10 ko 15, wani lokacin ta ce an kashe mata mutum biyar, shida. To sai ka ji sun fito sun ce adadin ya wuce haka, wanda wata ran ma Abu Ubaida ya fito ya ce sun tarwatsa bataliya guda ne ta zababbun sojojinsu, ba wai mutum kaza da mutum kaza ba. Kuma suke sakin bidiyo wanda yake ƙarfafa haka. Daga cikin bidiyoyin akwai waɗanda ba za su nuna ba, daga ciki kuma akwai waɗanda muke iya nuna muku su a cikin manhajar WhatsApp, da waɗanda mu kanmu ba za mu samu damar ganin irin waɗannan bidiyoyi ba. To in uwa masu kallo, duk da irin wannan asara da Isra'ila ke tafkawa ta dakaranta da kuma yadda kowa ya riga ya san wannan dole sai ya taɓa tattalin arzikin ƙasar. To amma Isra'ila tana da burin ci gaba da wannan yaƙi, kuma ba ta da niyyar tsayawa a yanzu, saboda a ganinta kamar tana da alamun nasara, kamar ta kusan cimma yadda take so ta cimma, domin gani take tana da yawan makaman da sun linka lissafin su Hamas, ta yadda idan nasu makaman suka ƙare dole za su miƙa wuya. Haka zalika kisan ƙare dangi da kisan kiyashin da take akan fararen hula zai bayi ga fararen hula su tarwatse su ba su fili. Wannan kuma duka waɗannan abubuwan abubuwa ne da za su iya zuwa akasin yadda suke nufi, duba da kasancewar shi yaƙi wani abu ne da Allah yake ba da nasara ga wanda ya so, domin ku a iya samun adadi mai yawa ya ainihin kasa cin nasara, adadi ɗan kaɗan ya nasara akan adadi mai yawa. Allah kaɗai ya san menene hakikanin abin da zai faru a cikin wannan yaƙi. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a yau ɗin nan, akwai batun korar ma'aikata da wato ƙasar Birtaniya ta fara yi. Duk wani ma'aikaci da aka samu yana goyon bayan Falasɗinawa sai a sallame shi daga aiki. Da dai wasu muhimman abubuwa waɗanda yana da matuƙar muhimmanci mu tattauna akan su, irin su wato kame da 'yan sandan Isra'ila suka fara yi, suka fara kama wasu jagorori da suka fara shirya zanga-zangar ƙwatar 'yancin kai a zanga-zangar ƙin jinin kashe fararen hula da ake a Gaza. 'Yan sandan Isra'ila waɗanda ke goyon bayan mulkin demokuraɗiyya, waɗanda su dama waɗannan ɓangaren su Abbas ne, jira suke yi a yi zaɓe, ba su da ra'ayi irin na Hamas na sa su kafa wata daula da take da alaƙa da addini, waɗanda su suna ma so su ga bayan Hamas ɗin, su kuma ya zama su ke da iko gaba ɗaya a cikin ƙasar. To wannan 'yan sanda na gwamnatin Falasɗina su suka fara bibiyar masu shirya wannan zanga-zanga, suna kama su ɗaya bayan ɗaya saboda suna shirya zanga-zangar wato ko ƙin jinin kisan da Isra'ila ke yi a cikin wato birnin Gaza. Duka waɗannan suna cikin muhimman abubuwa da ya kamata mu tattauna, sai dai ba lokaci. Idan mun samu lokaci a shiri na gaba, insha Allahu ta'ala, za mu yi tsokaci a kansu da ma wasu abubuwa da bai magana akai ba da wasu sababbi gwargwadon abin da ya samu, insha Allahu ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.